Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar Women Investor, wacce ke wakiltar sama da ƙungiyoyin kare hakkin mata 350, ta buƙaci a gudanar da bincike kan zargin cin zarafin jima'i da Sanata Natasha Akpoti ta yi wa shugaban majalisa Godswill Akpabio. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Ƙungiyar Women Investor, wacce ke wakiltar sama da ƙungiyoyin kare hakkin mata 350, ta buƙaci gudanar da bincike kan zargin cin zarafin jima'i da Sanata Natasha Akpoti ta yi wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio. Ƙungiyar ta buƙaci Akpabio ya sauka daga makaminsa nan take, a gudanar da bincike kan zargin, a gudanar da zamar jin bahasi na jama'a a kwamitin ladabtarwa na majalisa, da kuma bari duk wasu batutuwa da ke kotu su ci gaba da bin ka'ida. Women Investor ta bayyana cewa yawan mata a makaman yanke hukunci a Najeriya yana da matuƙar karanci, kuma cin zarafin mata ya ƙara ƙamari. Ta ce wannan batun ba zai iya shuɗewa ba ba tare da ɗaukar mataki ba. Dr. Abiola Akinyode Afolabi, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar, ta ce majalisa na fuskantar gwajin yadda take mutunta kundin tsarin mulki. Ta ce dukkan 'yan majalisa suna wakiltar al'ummarsu, kuma dole ne a ba su mutunci da martaba, cikin har da mata. Ƙungiyar ta jaddada cewa majalisa na kan gwaji a idon duniya, kuma dole ne a ɗauki matakin tabbatar da adalci. Ta buƙaci a tabbatar da kare hakkokin mata da 'yan mata, tare da tabbatar da cewa majalisa ta zama abin misali wajen kare 'yancin mata daga cin zarafi. A wani labari za ku ji hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama wasu matasa da ba su yi azumi ba a ranar farkon watan Ramadan. Mataimakin kwamanda janar na hukumar, Dr. Mujahideen Abubakar, ne ya tabbatar da kamen matasan. Haka zalika ya tabbatar da cewa jami'an Hisba sun cafke su yayin sintiri da suke yi a sassa daban-daban a Kano. Har ila yau hukumar ta kama wasu matasa kusan 60 bisa laifin askin banza, wadda ta ce ya saba ka'idodin addini da al'ada. Bugu da kari, an kama wasu direbobi a daidaita sahu da ake zargi da cakuɗa maza da mata a cikin abin hawa, abin da hukumar ta ce ba za ta yarda da shi ba. Hisba ta ce za ta ci gaba da sintiri domin tabbatar da an kiyaye dokokin shari'a a lokacin watan Ramadan. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.